أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine idan ya kasance jifa ya yawa a jikinka, jifa ya yawa a jikinka, kuma har kai ma kana jin haka a cikin jikinka, da Allah ka yi ƙoƙari ka je ka aikata wannan sirrin. Da yardan Allah, bi qudratillahi, Allah Ubangiji zai yi maka maganin wannan jifar. Na'am, duk abin da yake damunka, Allah Ubangiji zai kankare shi bi iznillahi ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke so su bi su bincika taurarin su, to idan kana buƙatan bincike akan taurarinka, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayan mu, amma sai ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko a miladiya ko a hijiriya. Insha Allah, idan ka san ɗaya daga cikin wannan wata, ko na wata musulunci ko na bature, idan ka sani ranar haifuwarka da wata da shekara, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section. Insha Allah za mu yi maka bayani yadda tsari ɗin yake. Na'am, abin da muke bincikawa shine hanyoyin da ya kamata ka bi har ka samu nasara inda mutum ba zai sha wahala ba, wani irin sana'a ya kamata ka yi, kuma wani irin aiki ya kamata ka yi, da abubuwan da ya kamata ka ringa yi, da abin da ya kamata ka nisance shi. Na'am, abin da za mu tattauna a kenan da wasu abubuwa daban-daban game da al'amarin rayuwar mutum. Insha Allah, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah shi kaɗai ne masani akan al'amuran bayinsa. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana samun faran albasa, faran albasa babba. Idan aka samu, sai a raba shi gida biyu daidai. Idan aka raba shi gida biyu daidai, wancan na tsakiyar nan, na tsakiyar kowane tsagi, saboda idan aka riga an tsaga shi biyu daidai, a tsakiyar albasar sai a cire na tsakiyar din da wuƙa. A cire na farko, a cire na biyu. Idan aka cire wannan guda biyun, na tsakiya din kawai za a cire, za a ɓaɓɓulo shi da wuƙa, sai a cire shi, a cire na biyu ma. Idan aka ciro shi, sannan sai a samu tafarnuwa guda ɗaya wanda an riga an ɓare. Idan aka samo shi, sai idan ka tashi da sassafe, kafin ka yi wa kowa magana, sai ka yi fitsari a cikin wani roba. Fitsarin wanda za ka fara yi da asuba, sai ka yi shi a cikin wani roba, ko irin roba ko na irin na lemu haka. Idan ka yi shi, sai ka ɗauko waɗannan abubuwan da ka cire ɗin nan, sai ka yi addu'a a cikinsa. Duk wani abin da yake damunka a jiki, duk wani jifan da aka yi maka, Allah Ubangiji, komai ƙarfinsa, Allah Ubangiji ya karya shi. Sai ka yi addu'a sosai a kan wannan albasa da tafarnuwa, sai ka zuba shi a cikin wannan fitsarin. Idan ka zuba shi, sai ka rufe shi, sai ka je ka ɓoye shi har tsohon kwana 7. Bayan kwana 7 za ka iya je ka jefa da shi. In Allah ya so yadda, duk wani, in dai akwai jifa da yawa a jikinka, Allah Ubangiji zai yi maka maganinsa bi iznillahi ta'ala. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section namu. Amma za a iya tuntuɓar mu ma a kan WhatsApp, amma kar a tura sako, domin idan ka tura sako a kan WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu duba saƙon ka da wuri ba. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ya Allah ka ɗaura mu akan makiyan mu dan daraja Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Afwa, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.